Jama'a, annan ƙasar nan suna nuna mana yatsa, mu ma fa muna son mu nuna musu yatsa. Mun yi ƙoƙari ta hanyar wasu wayoyi mun isar da saƙonmu, kuma shugaban ƙasa saƙo ya kai gare shi ta hanyar da ta dace. Bayan wa'azin Rijau mun samu amsa. Yau ina cikin Kwantagora, mun samu saƙo ya isa gare shi. Lalle babu shakka, duk inda musulmi yake a cikin Najeriya, muna buƙatar ya shirya tsaf. Ba za mu sake yafe ma'annan nan suna lakutar hancinmu ba. Muna buƙatar musulminmu da suke barikin sojoji a ko'ina, idan annan nan suka sake taɓa mu, ko mun yi shiri ko ba mun shiri ba, ko wani soja ya san gidan babansa. Saboda haka dole ne ku san da wannan halin da ƙasarmu take ciki, kuma muna buƙatar jami'an tsaro da 'yan sanda da SS, kowa ya san da labarin cewa abin da ya faru Plateau ɗin nan ba ƙyalewa muka yi ba. Muna sauraron mu ga menene gwamnati tarayya take yi. Muna son mu ga wani mataki gwamnatin tarayya take a kansa. Mun ga saboda rashin kunyar gwamnan Plateau, rashin kunya ya yi yawa, a zo a kashe mana sama da musulmi 700, a abin a kama mana wajen 780, a zo a tsare su, a tsare mana mata, an mai da gwauraye kusan gwauraye 3,000, marayu ga sunan bila adadin, an ƙona motoci da babura sama da 3,000. Sannan wai har ila yau babu wata diya. Shugaban ƙasa ma ya ƙi ya leƙa mara ya jajanta mana a Plateau abin da ya zo ya faru. To wallahi tallahi kuma billahi, idan mutane suna tsammanin tsoro muke ji, wanda ke riƙe da kalmar shahada ya fi ƙarfin ya ji tsoron kowa. Saboda haka jami'an tsaro su gaya ma Inspector General, su gaya ma shugaban ƙasar Najeriya cewa mu a shirye muke in a ɗauki mataki a Plateau ko kuma Najeriya za ta yi hayaƙi ta ko'ina gabas da yamma. Saboda haka an kashe mana Sheikh Jafar, an ga kamar mun ƙyale, ba mu ƙyale ba, muna nan muna addu'o'i, muna target. Na biyu kuma gashi yanzu Plateau an zo an karkashe mana musulmai, har yanzu ga wai kwamiti kwamiti ɗaya muke ji ana naɗawa. To muna sauraro mu ji matsayar gwamnatin tarayya, muna sauraron mu ji ƙarshen a report ɗin kwamiti. Tsakani da Allah, kowane gari akwai kahiri ciki ne cikin Najeriya. Saboda haka in ana yi mana gori ne cewa wai musulmi mu sun zauna Jos, saboda haka ba garin su ba ne, ai ko kamfanin Bobi ba garin su ba ne. Kuma ai akwai Jacob nan Kwantagora, garin su ne, garin na gwamnati, garin anna ne. Saboda haka dole ne gwamnatin tarayya ta sani Kiristoci wasu na nan a jihohin mu zazzaune, mun yi makotaka da su kuma mun ƙyale su. Kuma in ana ganin ba mu da bindiga, to muna da Suratul Yasin. Saboda hakan nan dole ne a tashi tsaye a hukunta waɗanda suka yi laifi a Plateau. Babu magana ja da baya, babu magana kyalewa. Muna sauraro mu ga matakin da za a ɗauka. Musulmi fa doron da ya tsaya, in fa ka hana kare ya bi ta ƙofa ya fita, wallahi zai bi ta ƙafafunka ne ya fita. Saboda hakan nan dole ne gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace, kuma a biya diya, a biya diya. In ban da renin wayo, wai ciyaman ɗin nan wai tuni ma an rantsar da shi cikin wanga bala'i, cikin wanga tension, wai har ya iya rantsar da shi saboda ya ga ba a kira abin emergency na state ɗin shi ba, state of emergency, ya ga ba a dakatar da shi ba. Wannan dambalallen tsoho jiya jiya ya sauka, ko ba a daɗe da zargi nai yana zina da matar ɗanai, amma duk da dambalar dambala ta yi, ku dibi da lokacin da gwamnan nan aka yi rikicin nan na Shandam, irin gaggawar da dattijo nan ya yi, duk da zama na dambalallen dattijo, amma sai gashi ya je Jos da kansa, ya ga duk abin da ya faru, ya zaga ya gani. Har yanzu shugaban ƙasar mu bai leƙa wurin ba. For what? Eh, bai leƙa ba. Me yake so ya ɗauke mu ne? Eh, wa yake yi ma wakilci? Saboda me aka ce a dawo arewa, a zaɓo ɗan arewa? For what purpose? An yi ne saboda kalmar Islam. Saboda haka muna sanar da 'yan uwa musulmi cewa duk inda mutum yake, wallahi ya shirya. Da ka ji saƙonmu, wallahi ka sani lokaci na yi. Saboda haka ba za mu ƙyale ba, za mu saurara. Dole sai gwamnati ta gamsar da mu matakin da ta ɗauka. Muna gaya muku ba ƙyalewa za mu yi ba, Saurarawa za mu yi, dole sai mun ji haka. In ko ba haka ba, to Allah kuma ya ba mu izini. Kuma mun yi muku magana a Rijau, kowa ya biɗi torch light mai cin batur 17 ya riƙe. Cewa za mu yi ba, saurarawa za mu yi, dole sai mun ji haka. In ko ba haka ba, to Allah kuma ya ba mu izini. Kuma mun yi muku magana a Rijau, kowa ya biɗi torch light mai cin batur 17 ya riƙe. Saboda duk inda wuri yake da duhu, kai kaɗan yada ka ga inda za ka bi ka yi ta. Saboda haka ya ku bayin Allah, wannan kalma ta musulunci a halin yanzu rayuwa ce kawai muka ba da kanmu a kanta. Kuma mu mun sani in don mutuwa ne, ai Allah da kansa ya ce kullu nafsin za'i
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Ai kowace rai ita ma za ta ɗanɗana mutuwa, kowace rai. Saboda ka rayuwar mu mun san rayuwa ɗaya ce, a shirye muke. Kuma daman can ai gara mu gwada ma 'ya'yanmu cewa muna nan akan kalmar jihadi. Ayoyin jihadi babu ayar da aka soke, suna nan daram, suna nan suna aiki. Babu inda musulunci ya hana mu. Abinda dai Allah kawai ya ce mu tsaya har mu ga matsaye su. In muka ga matsaye su, famani tada alaikum fa
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Saboda haka yan agaji muna buƙatar training na me oho ku kuma ahli sunna wal jama'a, tsohin sojoji, ku ba in ba a bari ku sa kaki ne, ku sa na uniform na agaji. Kuma ba tsahi kuke ba, soja bai zama tsoho kai. Dole a tada tsohuwar alluran nan a tada. Ku kuma masu rikodin ku yi rikodin. Kai ko SS a matsayin ka na musulmi, ka je ka kai sako cewa lalle musulmi sun tsima. Ka gaya musu mun tsima. Wallahi ku gaya musu mun tsima, ranmu ya ɓaci. An gwada mana bidiyo, an gwada mana hoton gawawwaki a jarida. Mun je da idanu mun ga gidaje an ƙoƙona, mun ga gidajen mai na musulmi an ƙoƙona su, an halaka mutane. Ku diba cikin ɓannar da aka yi mana a Jos, har yanzu malamin mu ɗaya Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan dole tasa ya koma Gwagwalada yake zaune a halin yanzu. An zo an yanka uba yankan rago, an ƙona littattafai wanda ba wani malami a ƙungiyar nan kafin a ƙona ma Malam Abdulrazak littattafai. Wallahi ƙungiyar nan ba mu san wani malami kusa kusa ba wanda ya tanadi littattafai na hadisai kamar sa, ba mu da shi. Amma bawa Allah na duk an ƙona maktab maktab ɗin shi na littattafai, an ƙona masa gida, an zo an kashe masa mahaifi. Saboda haka duk muna nan a ƙasar nan jama'a muna ta sa idanu. Qur'ani to ya ba mu dama, famani tada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Daga yau wallahi kowa ko mai muku ta'addanci ku yi mai ta'addanci. Shegantaka banza a ɗora kawo mana kalmar terrorist, kalmar terrorist. Wa'annan ba terrorist ba ne, ba ku iya ɗaukar hukunci a kai, sai a zo a ƙyale mu a cikin ƙasa mu koma marayu tare da claiming wai kuma musulmi a shugaban ƙasa. An yi shekara 8 ana danne mu, ana hana mana yanci, kafirci na kada tuta, yanzu tenuwa musulmi ta zo kuma a ci gaba da yayyanka mu. To Allah ya ba mu izini cewa in ban da wani abu, ai Allah ne ya faɗa, uzina lil ladina kai.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Ina alƙawari?
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah da kansa ne ya ce wallahi ya ba da izini yayi ga waɗanda an ka yaƙa, an ba ku izini ku je ku rama, kuma ku yaƙe su. Allah ya ba ku izini saboda me? Zalunta ku aka yi, babu bisa haƙƙi. Ƙasa ce secular state party, ba mu muka yi da PDP ne, mu muka yi da ANPP, AC da APGA da sauransu. Gwamnati ta fita, ba gwamnati ta yi musu rajista ba. Kar ka daɗa, kar ka ƙara, wai ba mu da izinin mu kaɗa ma musulmi ɗan uwan mu ƙuri'a. To ku sani wani abu ɗaya, kai ahli sunna wal jama'a, nan gaba in Allah ya da muna nan muna shirye-shirye, ko gwamna ya fito mun ka san bai da alaka da aqidar taimakon addini, za mu tsaye da discipline officer na agaji mu kaɗa mai ƙuri'a. Kai kai, in dai don haɗuwa zaɓe na, wallahi ba problem ba ne, mu tsaye da mutanen ƙwarai. In ma an iya muka kaɗa ƙuri'a, Allah dai ya gane mu, ya ga mu, ya ga suwa muka kaɗa ma ƙuri'un mu. Ba ma dole ba ne sai mun dinga kaɗa ma annan nan ƙuri'a ma, muna da iko mu tsaye da namu candidate. Kuma don haka dole Plateau ɗin nan in zaɓe ya zo, tunda abin ya zama haka, musulmin mu na Plateau gaba ɗaya, da mai ɗariƙa da mai izala da waye, su tsaye da candidate guda ɗaya. A Jacob, a tsaye da Jacob, ko a tsaye da Ngozi, ko a tsaye da Idiot of Pain, ya zo ya tsaya.
Zo kowanne mana, ba ƙuri'a za a kaɗawa ba, a kaɗa ƙuri'a shi kenan. Kuma don haka wannan local government gabaki ɗaya wadda aka rantsar da wannan ciyaman, duk musulmin mu da a wurin nan kada su yi biyayya da wannan ciyaman, kada ba wani biyayya da za mu iya yi musu. Kuma idan mutanen nan suka sake lakayan mu, waɗanda suke kurkusa da ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ne a cikin suratul Tauba, ba kai ba ne, Allah da kansa ya ce irin wannan matsala in ta faru sai yake cewa menene kai yalunakum minal kuffari wal
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Kun ji abin da Allah ya ce, kai matuƙar dai sun taɓe ku, to kowa shi aiki da makoci ne don dukkanin su tashabahat qulubuhum. Ku yaƙi waɗanda a kusa kusa gare ku na anna, kuma in ji Allah ce serious over serious. Wallahi Allah ya ce ku matsa musu, wallahi ku gwada musu you know your right. Duk ƙarshen turancin Najeriya dictionary ba mu da dictionary ne, ba dictionary ba, kamus language. Saboda haka dole ne wallahi sai gwamnati ta ɗauki mataki a cikin ƙasar nan, ba zai yiwu ba. Kullum ga muna ana karanta ayoyin hankuri hankuri, kullum ayoyin hankuri hankuri. Cikin ayoyin hankuri hankuri ne ai Allah ya ce kai ya ba ku izini in an taɓa ku ku rama abin da aka yi maku. Duk ba Qur'ani ba ne? Saboda haka dole ne sarakuna su kira mitin na gaggawa, dole ne a kira mitin na gaggawa a sake magana da shugaban kasa. An ce bai da lafiya, in bai da lafiya ya tsaya mu tsafo musulmin da ka iyawa ya zo ya tsaya kawai. It's what we want. In bai iyawa wallahi ko Malam Kabiru Gombe na iya rikon Najeriya. Duk ba turanci ba ne. So what? Saboda ka bai yiwa a cewa ana muna ruhe-ruhe. Wai yanzu kuma wai Obasanjo ya yi shekara 8 yana shugabanci. Wai yanzu kuma shekaran jiya wai shugaban kasa ya yi handing over kuma da Goodluck. Kullum ne daga Obasanjo sai Goodluck. Kullum muna nan ƙarƙashin toilet paper, ina buta tsarki. Saboda haka dole ne mu shirya mu siyasar nan da attahe, mu ɗauki mataki. In ko ba haka ba a dakatar da siyasar duk gaba ɗaya, tun da dai abin ya zama abin da ya zama. Mu da garin mu wai sai ka zo ka iske wai hannan wai Niger State wai in an ka tsaye da gwamna ana ba su wakilcin deputy gwamna, ko ba haka abin yake ba? Amma mu wai ciyaman kawai na local government a Plateau State a zo a hana mana. Ku je ga Enugu, ku je wuraren su, ku je akwai inda musulmi yake deputy cikin su? Ba mu da shi wallahi. Local government ɗaya ba mu da shi wanda suka tsaitsuwa a matsayar abin da musulmi a wajen su. Amma mu nan ku ku gani har ɗan takarar gwamna a Niger State an tsaye da Kirista, ko ba haka matsalar yake ba? Saboda haka wallahi waɗanda abubuwa sun isa haka nan, dole ne a ɗauki mataki, kuma dole mu ya tafi ƙasa, rayuwar mu ta ƙare, a halaka mu gaba ɗaya wallahi saboda kalmar Allah. Who are you? Ku zo kuna cin zarafin mu, an yanka mana yara. Islamiyya aka je a cikin Jos, in ka ga yadda aka bi su, yara ƙananan 'yan islamiyya masu koyon alifun ba'un, aka zuba musu fetur duk aka ƙona su gaba ɗaya. Wani irin abu ne kuma wai a ce wai har yanzu babu wani mataki da za a iya ɗauka wa Plateau State? Eh, an zo ana cin zarafin mu a cikin ƙasa, an wulaƙanta mu, an mai da mu ba mu da gatanci tare da yawan mu. Muna da wai manyan arewa, manyan riguna, riguna, riguna kawai. Sai taron shan shayi kawai ake yi Arewa House. Eh, da cin karas da juice, a zo a yi turanci kawai a watse, ba a ɗaukar matakin da ya dace. For what? Yanzu wai ma shugaban ƙasar Najeriya Goodluck ne. Ina wancan wai yayi wurin hutu. Wurin hutu wa muna da ayyukan kama ya ga wurin hutawa wai. Inda an da GOC GOC haka na bari ko ka sai da an ka yaye su kaf, an ka kawo hagu hagu an ka ɗaɗɗora a kai. Sai ka a jihun baya sukuran aka zo aka ɗaɗɗora su. Sai ka ce mu ba mu da yanci a cikin ƙasa. Saboda haka dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. Muna nan a cikin ƙasa kuma alhamdulillah mu yanzu gwargwado shukar da muka yi ma aqida ahli sunna, mun fahimci shukar ta tsira, an yi mata noman farko, an yi mata turbe, ta yi bununi, ta yi kullu, ga matasa na suna tasowa. In baka shirya ba kana jin tsoro ka koma gefe. Yanzu ga islamiyya ta cika, in za mu iya musu training na soja na yaƙi, wallahi muna iya samun bataliya 747 445 11. Wallahi muna iyawa, komai yanzu muna da shi wallahi. Saboda haka ba mu da wani dalilin da za mu ji tsoro wallahi. Wallahi shabab, kuna jin an wuce da mu, ku yi gaba kawai, kar ku ji tsoro ko ɗaya. Ba wani gidan yarin da za a yi muku barazana da shi ko wani iri. Mun zauna mun ga abin da ke ciki, ba mu jin tsoron kowa sai Allah.
Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mumuni, mumuni bai jin tsoron kowa. Allah da kansa yake cewa innama ya'muru masajidallahi.
إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Kun gani ko? Allah da kansa ya ce mumuni bai jin tsoron kowa sai Allah. To me balle ma wa rayuwa ma mu ma wani ma daɗewa muka sana cikin Najeriya, tun da cikin gari ta Malam Kabiru Gombe, cikin gari tashi tashi bisa titi kwanta kwanta, wani daɗi ka jiya ga galan galan su suna cikin jiragen sama kawai suna harkokin su, an bar ku ne cikin tsoro ko ina babu isasshen security a cikin ƙasa. Gara ma mutum hilaɓe ma wurin addinin gama ya tsaya sai ya huta maka ne da wallahi kuwa. To menene ma zai hana maka ma jihadi? Mina na zai tsoratar da kai? Saboda haka no need of discouragement, sai dai encouragement. Wallahi we say so and we mean it, and we are ready to defend ourselves. We are now looking the government. We want to see the necessary action taken by government. If not, we can take the law into our hands. Dole ne an ce a bari hukuma ta yi, hukuma in ta ki, wallahi za a ci san da muke iya ɗaukar doka mu ma mu rama, saboda addinin mu ya ba mu dama akan haka. Wani dalili ne? Ai ga mutanen Palestine suna nan suna yaki da bindigogi da jiragen sama da duwatsu, amma suke kora anna anna mai shaidani kawai wanda yake dambalalle malam. To jama'a, muna son mu takaita a nan saboda ɗan abinan na zo ne dama ya ɗan yi ta'aliki karatun malam. Kuma tsakani da Allah, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, wallahi ne wa'azin nan da kai yau, Allah dai ya san sirrin mu, mu ma hadu ya dan shashahe mu ha. Wallahi ka dan tattaba mu gaskiya wallahi. Don haka muna koma gida mu ma mu dan gyaggyara. Saboda haka Allah shi ba mu iko mu gyara. Na biyu, ku tsaya ku jiya. Yanzu tun da kasa ɗin gada aka yi maza yadda daƙa, to ba a saye ne yanzu. Yanzu inda mata na an kawa inya inya, yanzu ana saye a kai ga bidiyo a cikin jiya ko. To yanzu muna son kowace hajiya ta gaya ma mijinta wannan kaset a sai shi a sa falo kowa ya gani, kowa ya sai wannan kaset. Malam Hamza na nan ya zo daga Kano da yan uwa masu rikodin a nan duka. Don haka kowa ya sai wannan kaset, ya yi haƙuri ya ɗabbaka abin da ya gani a ciki. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Abu bai yi haƙuri ba. Kala sai ta ya Maryam anna laki hada?
Maryam, daga ina abinci ban gani kawo ba da abinci na.
Iri kuma ni ban yadda ba, ina ki samo shi? Kala tace huwa min indillah yatini bihi min aljanna. Tace wannan abinci daga Allah ne, daga aljanna Allah ke kawo mun. Sannan yayi shiru. Kai yarinya ka ta je sakandare, an gaya maka principal yana ba ta akwati ne? Ko an gaya maka principal na mata sutura ne? Ta je College of Education, an gaya ma provost yana da provision na yi musu tuwahi ne? Yana ba su kuɗi ne aka gaya ma shi provost? Ta je polytechnic, an gaya maka rector na da kuɗin da zai bata wa'annan? Ta je jami'a, an gaya maka vice chancellor yana da abin da zai bata ne har ta dawo maka da Honda Accord ko ta dawo maka da zinari ga jikinta, tsadaddun tuwahi? In ba kana dattijon banza ba, ba ka tambaye ta inda ta fito? Waye baki wannan? Har da murna wai ɗiyarka ta ci gaba. Wani irin ci gaba? A sa musulmin kana musulmi kuna contributing ga shaidanci ko? Hamma in ta daɗe bata kawo komi ba, sai a ɗora yi mata faɗa. Ke ga kinan yanzu haka nan, wancan jiya da ta zo ga ubanta na ma za ta kai shi Maka, ga kaza ga kaza ga kaza. Wai ku shaidanu kuke ko? Kai ka samu ɗiya don dai Allah ya baka aihuwa, Allah ya gaya ma ya baka izini ka lalata ta? Wallahi za ku sha hisabin Allah ranar tashin alkiyama. Kuma in dai don samun dukiya ce, talauci sai ga hanyar sabon Allah, gidanka za a ci abinci, wallahi gidanka ƙofofin talauci ya buɗu. Allah ba zai bari ku yi arziki ba. In dai sai kun tura ɗiya ku ta yi zina sannan za ku yi girki, wallahi yunwa ta tabbata gidanku. Kuma an tashi za a yi aure, me dalilin ka na cewa a yau kayan iri kaza? Mai biɗaɗɗiyar ka wani, eh ni fa talaka ne, kai ke son wannan? Eh to wallahi ina gaya maka, turo iyayenka.
In iyaye ya turo iyaye aka zo aka zauna, ka gaya musu baka da hali, magana kayan aure baka so a kawo ma, kai ko ba wani kaya da za ka kai. Shi kenan sai a ɗaura aure za sauƙi, ya ɗauki abi sai a yi ta tahiya. In ma ka iya ka yi irin na sahabbai, kishi ya uwar ko uwar ta sai ta kai ta, ko ka yi na magabata zamanin Sarki Abdulaziz, Umar Abdulaziz, sai ka goya abin ka bisa raƙumi ko jaki, ko ka goya ɗiyar ka bisa mashin, ko ka sa ta gaba, kwan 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 yana buɗewa ka ce to ga amarya ka sai da sahib. Ka huta da ƴan matan amarya, ka huta da ƴan kai amarya, shedanu masu ɓata hure maka gida, duk ku tai ku ba mutane wuri. Amma yanzu gashi nan shedanun ƴan boko, shedanun ƴan siyasa, shedanun manya, sun masu kuɗi sun ƙirƙiro mana wai wani abu wai anko. Ai wannan anko yahudanci ne ai, wallahi anko yahudanci ne. Asalin tarihin anko, Ƙaruna ya fara tarihin anko. Da la'asar yake fitowa da budurwa 700 cikin tufafi set iri ɗaya tare da gayu, kowace nonon ta waje, suna zagayawa gari ana taɓi ana kara Ƙaruna, Ƙaruna su adda duniya, ana kewaye gari. Saboda haka babu dalilin da Allah zai baka mukami, Allah zai baka arziki, Allah zai baka mulki, ka rasa wanda zaka kyauta, zaka yi masheri sai ayoyin Allah. Ka zo ka ɓata ƙasa, ka tashi zaka yi aure, wai kai kuɗi gare ka, an yo akwati set 25. Yarinyar nan da zaka je ka auro, ƙanwata ta gani abin da an kai mayarta, maƙota sun ga abin da ka yi. Wani bawan Allah ya taso zai auri wannan abukiyarta, ita ma fa mace ta ba na ƙarfin zuci gare ta ba. Abukiyarta nan an kai aurenta akwati 25, kaga ka sunnan ta bala'i, ka sunnan ahli sunna kake na kawo bala'i. Saboda haka dole ne, kuma wannan fa haƙƙin hukuma ne fa, dole hukuma in ta ga irin waɗannan abubuwa ta tsawatar, ta yi magana a daina irin waɗannan abubuwa. Balle wai za ka yi aure ka tai da kai da ita kun yi hoto kalanda, hau ka kai gidan talabijin ka aje, ana gayyata ku auren ya buga da ɗan ƙogaro, kai ka saka ido haka, ita ta saka ɗan neman wawaye. To wa ka gwada ma matarka? Wa za ka wa tallan matarka? Ka yi sanarwa aure masoya su zo a ɗaura aure bai isa ba, sai ka sa matarka a talabijin kowa duniya na gani. Shi yasa wata rana sai wani o gace da ka gaya haka ba, wallahi da kaga gaya na kallo ana sanarwa, kaga ya dibi aboki ne an dan taba kaɗan, wato an gama kenan. To wani ba zina zai yi da ita ba, amma sai ka ji ya ce ta shi wani ne kai da wagga, yanzu duk wanga rigima shi wani wagga ta ga TV fa yana kallon ta yana bata maka mata. Kai wagga me mutum kai da wagga, ko da kawa an ka daura min me ka gani, kai ka tona maka kanka asiri. Saboda haka wallahi tun da kuka take abin da Allah ya ce a yi a cikin ƙasa, to ku ko kun shiri fitina a duniyar. Wallahi in ba dokokin Allah an ka koma kansu ba, babu sauran zaman lafiya, babu sauran zaman lafiya. Ko kuma ka je ka yi babban gida, ka gina gida, ka koma can bayan gida ka yi boys quarters da air condition da wurin komi, ka kwashi 'yan matanka, ɗiyanka da ka haifa 'yan mata, kai dai babban mutum ne. Me yasa ba za ka biɗi wani mai ƙaramin ƙarfi ba, wani yaron kirki mai siffa ta ƙwarai mai ilimi, wani e taho na baka ɗiyata. Shi inda ana wa mutum sujada har sai yayi ma sujada, kafin an jima duk an kwashe maka ƴaƴan mata, ka huta. To sai ka tashi wai can ka kai su boys quarters, kai ga hanyar da zaka bi ka hau kai dan upstairs, nan ƙasa ga hanyar da iyayensu mata, nan kuma can bayan ya hakalwaɗo ‘'yan mata adda wancan boys quarters, ga ka da direbobi cikin gida masu yara matasa. A'a, kuma yarinyar da kun je kun shirya mata girki mai tsada, ga ki soyayyen kifi, ga na kaza, farfesun kaza, ga Five Alive, ga juice, La ilaha. Yarinya ta kwashi girki tsadaddi mai kawo mai sa desire, mai raising na shawata, ga ta budurwa more than 20 years, kuma ga kayan daɗi, ga ta can ɗakin ta kuma can baya. Kai naka ƙofar da za a bi haka gane abin da ke faruwa, kun yi wani gate haka kun zo nan kun rufe, ita na da bypass, ga ka da yara a cikin gida. To ka gaya me da za a yi ba a yi ta'addanci ba. Har in manzannin Allah suna kafa kafa zama da mata kan wani ta'adi ya shiga, balle mu da in ana maganar imani ma in mun kai 5% ma mun gode. Saboda haka ya ku mutane, wallahi mutum bai iya barin zina. Mai barin zina mutum ɗaya ne, shine wanda yake da kamun kai, bai hulɗa da matar da ba tashi ba. In dai mata ba taka ba ce, kakka yadda ku matsi juna da yawa. Wallahi nan Bulugul Maramin nan na ni ga wani hadisi ban gane mai ba, ana rama Usman ce mata ke wallahi ka ba ta dama matsala kenan, wallahi matsala kenan. Saboda haka musulunci ya haramta law, kuma ba an hana su ɗore zuwa buki na garuruwa mutane da wani cocktail party, wani picnic da sauran ire-iren abubuwa haka na disco, waɗanda ana sa musu, ana musu waƙoƙin soyayya, suna kallo suna gani, a abin yana raising up na showers. To wannan fa ƙarshe ƙasa za ta lalace. To Allah ya sauƙaƙe. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
To ko da yake ku abin nan ku yanga ce, amma in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in an yi auren an ƙare, kuma sai aka kama ta da zina ko da wani alfasha wanda ya kama da zina, to su ma a kai su a yi musu shari'a musulunci. Don tana boya ba a ba a yi mata hukunci, Allah ya ce a yi mata hukunci, amma fa nisfu za a yi mata shari'a ne da rabi akan abin da ke ga mace min al'azab. Wannan ya sa dole mutanen da ba su yarda da hadisi ba ga wannan aya, dole ba mu sanya da za su yi su kullo mu hukuncin fassara ayar ba. Sun ce su ba su yarda da abin da hadisi ya yi magana kansa ba. To ga wata mata ku yanga ce, ta je ta yi zina an kama ta, an zo kotu, in ɗiya ce tun da ta yi aure jehe ta da ayi da duci sai ta mutu. To ga ta yanzu ita kuyanga ce ta yi auren, nassin Qur'ani ya ce rabi za a yi mata na azabar ɗiya. To nan ba dole a koma ma hadisi ba. To saboda ka bai yiwa a ce wai Qur'ani shine kawai za mu riƙa tsintsarsa, ba mu da ikon karanta hadisai, ba za mu iya yin addini ta za mu iya gane fassarar Qur'ani mu yi aiki da shi in ba ta karanta wa wanda an ka aiko da Qur'ani ba. Allah ya shiryar da mu. Na'am.
ذلك لمن خشي العنة منكم.
Bayanan auren kuyanga, to sai fa wanda ya ji tsoron auka mazina, ya kira shi anata, duk da ba kalmar zina shine anat ba, amma yana amfani da ita a cikin Alkur'ani. La'anittum, Suratul Hujurat, akwai shi wurare da yawa da ya amfani da wannan kalma, azizun alaihi ma anittum. Kalma anata saboda kalma ce ta wahala, kalma ce ta azaba, amma zina ta kanuhi. To me yasa aka yi amfani da kalma a nan? Dalili saboda in ta yi zinan na ai aka kama ta da shaidanni, to wahala ta za ta biyo ba, shi yasa direct an ka ambace ta haka. Don haka duk wanda ya ji tsoron zina daga cikin ku yana iya auren ku yanga, ko wanda ya ji tsoron azaba irin ta shari'ar musulunci ko hukunci irin na